Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 10 wajen da wani bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Me yasa, me yasa Anisa? Na yarda da ke, me na miki da zaki kashe ni? Na yarda da ke Anisa, ke ƙawata ce. Ina son ki Anisa, me yasa, me yasa? Dama kin tsane ni? Dama so yake ki kashe ni, me yasa Anisa? Ya dakka mata wani irin tsawa da daga ƙarfin shi da ya rage kumfa na fita daga bakin shi. Idanuwan shi sun yi jajir, yana kakarin mutuwa, hawa yana bulbulowa daga gefen idanuwansa. A firgice ta farka daga baccin da ya kwashe ta, tana wani irin zufa, komai na mafarkin da ta yi na dawo mata fresh. Mutumin ɗazu ta gani, kumfa na fitowa daga bakinsa, yana kakarin mutuwa. Yana mata dukkan waɗannan maganganun, ita kuma tana gefen shi, idanuwanta sun yi jajir sai kuka take. Ga anka a hannunta, bata san me yasa ba, fashewa ta yi da kuka sosai tana girgiza kai. Ƙaran wayarta da ya cika ɗakin ya sa ta mungun firgita, da sauri ta sa hannu ta goge hawayen da ya ɓata mata fuska. Ta miƙa hannu ta ɗau wayarta da ke gefen filon ta kalli sikirin ɗin. Aliyu ta ga yana kira, faɗuwa gabanta ya sake, ta zaro ido ta kalli time a jikin wayar. 12:25 na safe. Gudun kar Ammi ta ji ƙarar ringin ɗin wayar da ya cika ɗakin da ƙara, ta fito ta ce me take yi da waya war haka? Wa yake kiranta a wannan daren? Yasa ta ɗauki wayar da mungun sauri tana ƙoƙarin hiɗiye kukan da take yi. Ta kai wayar kunnenta ba tare da ta yi magana ba. Ajiyan zuciya Aliyu da ya kasa bacci tun ɗazu, duk da mungun baccin da yake ji ya kasa, sai tunaninta yake yi, ya sauke ajiyan zuciya. Ganin ta ɗauka, murya can ƙasa mai ƙunshe da saƙonni da dama, wanda shi kanshi bai sani ba, ya ce, "Anisa, kin yi barci ne?" Girgiza mai kai ta yi a hankali, muryar tana rawa sosai, ta ce, "A'a." Tashi yayi zaune daga kan gadon. Jin yadda muryar take rawa kamar wacce ke kuka, murya can ƙasa ya ce, "Kuka kike yi?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "A'a." Jin yadda muryar take fita ya sa ya ji wani irin damuwa ya dara a ran shi. Cike da damuwa ya ce, "Ko baki da lafiya ne?" "A'a." Ajiyan zuciya ya sauke jin lafiyan ta kalau ya ce, "Ko an mace ba ta da lafiya?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "A'a." Cike da damuwa sosai ya ce, "To me yasa kike kuka a irin wannan lokacin, friends?" Magana take so ta yi sai kuma ta fashe da kuka sosai saboda yadda ta tuna mungun mafarkin da ta yi. Tashin hankalin shi yayi da sauri ya ce, "Ki daina min kuka, yana ɗaga min hankali, ki yi min magana." Kaman ba da ita yake ba, ta ci gaba da rera kuka a hankali. Katsa wayar yayi da sauri da jin kukanta yake har jijiyoyin zuciyar shi. Ya limshe ido tare da jinginar da kanshi jikin gado ya furzar da iska. Shi bai ma san lokacin da zuciyar shi ta fara jin damuwan wata a ran shi ba sai akan Anisa. Tsaki ya ja ya kalli wayan da yake ta jujjuyawa a hannun shi. Sake kiran lambar ta yi kamar zai katse sai kuma ta ɗauka. Murya can ƙasa cike da damuwa sosai ya ce, "Menene ya faru Anisa? Me yasa kike kuka?" Murya can ƙasa ta ce, "Babu komi." Girgiza kai yayi ya ce, "A'a, akwai abin da ke damun ki, ki faɗa min, mu ƙawaye ne." Yanda yake mata maganan a tausashe kamar mai lallashinta, shi kuma ba lallashin yake ba. Yasa ta ji zuciyarta ta nutsu sosai. "Ki faɗa min ƙawata, menene matsalanki? Me yasa kike kuka? Kin yi laifi ne an mata miki faɗa?" Hawayen fuskar ta ta share tas kafin a hankali ta girgiza mai kai kamar yana gabanta ta ce, "Mafarki na yi." Dan murmushi yayi a karan farko tunda suka fara wayan ya ce, "Dakata. Mafarki kika yi kike ma kuka haka?" Dan murmushi ya saki ya maida mai dan sauti da ya sa ta lumshe ido ta buɗe ya ce, ya ɗan yi dariya kaɗan kamar ba Aliyu ba. Tsayar da dariyan ya yi Da dariyan ya yi cike da tsokana ya ce, "Faɗa min mafarkin me kika yi, my friend, ni ma na taya ki kukan to." Juya idanuwanta ta tare da ɗan turo baki a shagwaba ta ce, "Ai namiji baya kuka, kuma mafarkin tsoro ne sosai. Shi ya sa ni kuka." Cikin wani irin murya na shagwaba kamar yadda ta yi mai shi ma ya ce, "Friends, zo mana, kawai mafarki ne ai." Shiru ta yi ta sa hannu ta dafa kirjinta, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Saboda yadda take jin muryar shi, jin shi ma yayi shiru kamar yana sauraron bugun zuciyar nata ne yasa ta ce, "Mafarkin nawa mai tsoro ne." Gyara kwanciya ya tare da jin bargo yana lullaba kanshi idan sanyi yake ji, gashi ya ƙara ƙarfin AC sosai. A hankali ya ce, "Tsoro, mafarkin akan me yake?" Da sauri ta ce, "A kanka." Hannu ta ɗaura akan bakinta don dama ta san lokacin da ta faɗi hakan ba. Gyara kwanciya ya ce, "A kaina?" Ya yi murmushi sosai ya ce, "My friends, kin yi mafarki mai tsoro kuma a kaina, don Allah ki faɗa min wannan mafarkin. Dodo na zama na zo na cinye ki ko me?" Girgiza kai ta tana turo baki ta ce, "An ce babu kyau faɗin mafarki mara kyau. Amma ai ni da ke ƙawaye ne, Anisa?" Ya tambaye ta a hankali. Faɗuwa gabanta yayi saboda yanda yayi maganan bata san lokacin da ta gyaɗa mai kai ba ta ce, "I." Murmushi yayi ya ce, "Okay, to faɗa min. Kunnuwa na duka suna wurinki." Shiru ta yi na kusan minti 2 kafin ta ce, "Ni ban san mai ya faru ba, amma na yi mafarkin wai na kashe ka. Amma baka mutu ba fa, amma na kashe ka kuma ni ban san taya ba. Kumfa dai na ta fitowa daga bakinka kana ce min me yasa na tsane ka, me yasa na tsane ka nake son kashe ka. Ni kuma sai kuka nake yi, shine na farka ina ta kuka." Dariya ya fashe da shi sosai har da ɗan dafa ciki kamar za ta yi kuka ta ce, "Da gaske nake fa, ka daina dariya." Jin yadda ta yi magana kamar za ta yi kuka sa ya hiɗiye dariyan ya ce, "Okay, bari in tambaye ki wasu tambayoyi." Gyara zama ya ce, "Kin tsane ni ne?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "A'a, ni ban tsani kowa ba." Ɗan lamshe ido yayi ya buɗe ya ce, "Kin kashe ni amma ban mutu ba. Kumfa na fita daga bakina." Oh my God, baki tunanin ko kumfan brush ne kin yi tunanin hakan? Ya ƙara ƙyalƙyacewa da wata 'yar ƙaramar dariya. Yanda yake dariyan ba ƙaramin burge ta yake ba, hakan ya sa ta ɗan yi murmushi. Ɗan shiru yayi ya ce, "Ki manta da wannan, kawai mafarki ne kin ji." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali kafin da sauri ta ce, "Waye Baldest?" Murmushi ya ce, "You mana, my friends. Anisa mai yi ma mutum zanen mage a fuska." Dariya ta yi mai sauti kafin ta yi shiru, shi ma shiru yayi yana sauraron ta. Kafin can murya can ƙasa ya ce, "In zo gobe." Ware ido ta yi ta ce, "Ka zo ka yi mene? Ni amma ba ta bari na fita na je wurin kowa. Banda haka ma, gobe bana nan." Dan shiru yayi haka nan ya ji bai ji daɗin maganan da ta yi ba, bai so ta je ko ina, ya fi son ya ga ko da yaushe tana gida a killace. A hankali ya ce, "Ina za ki je, friends?" "Zan je shagon da nake aiki, sannan zan ɗau permission na je na registration ɗin JAMB." Da sauri ta rufe bakinta ta ce, "La, ban fa san ka ba, ina ta maka surutu. Kuma bai kamata ba ma." Girgiza kai yayi ya ce, "Kar ki damu, kin san ni, ni ma na san ki. Kin taimaki ‘yar uwata lokaci na farko, kuma ni abokinki ne kuma ɗan uwanki ne da baki da shi. Don haka, ki saki jikinki da ni." Gyaɗa mai kai ta yi ta kwanta tare da lumshe ido, a hankali ya ce, "In zo gobe. Ina so na sake ganin ki ne." A hankali ta ce, "To bari mu gani goben to idan Allah ya kai mu, sai da safe." Ta kashe wayar da sauri, zaro wayar yayi daga kunnen shi yana kallo, ji yayi kamar ta katsa zuciyar shi. Bai so ko kaɗan ya daina jin muryarta. Furzar da iska ya ijiye wayan ya kwanta yayi shiru yana kallon saman ɗakin shi. Tunanin Anisa yake ba na wasa ba. Yana son yarinyar sosai, yana son komai nata. Da ƙyar Ammi ta tada ta da asuba ta zo ta yi sallah sannan ta yi karatun Alƙur'ani.
Sai da gari ya waye sannan ta wuce ta ɗauko tsintsiya ta gyara ɗakunonin, ta sharo ta fito da sharan waje. Sannan ta wuce kicin ta hura wuta ta sa ruwan wanka a wuta, sannan ta ɗau tsintsiyan ta sharo tsakar gidan. Ta gyara ko'ina sannan ta koma kicin, ruwan wankan ta haɗa ta ɗaura shinkafar da Amma ta dafa jiya. Dan ɗumamawa ta yi ta wuce ta fita daga kicin ɗin ɗauke da buket ɗin ruwan zafi. Ta ja ruwa daga rijiya ta haɗa ta wuce ɗaki ta cire kaya ta fito ta ɗau buket ɗin ta yi bayi. Bata wani jima ba ta yi wanka ta fito, sannan ta shiga kicin ta sauke abincin ta ɗaura ma Amma ruwan wanka. Ta zuba nata abincin a plate sannan ta fito ta wuce kicin. A falo ta ijiye abincin kusa da Ammi sannan ta wuce ɗakin ta ta shafa mai. Shiryawa ta yi cikin riga da skirt da ya mata kyau sosai a jiki, sannan ta ciro gogaggen hijabin ta maroon ta fito falo. Kafe ta da idanu Amma tai tana bin kayan jikinta da kallo har ta karaso wajen zama kusa da Ammi tai. Da yake kan dadduma ta ce, "Ammi, ba za ki yi karin yanzu ba mu yi tare?" Girgiza mata kai Amma tai tana jan carbi, hakan ya sa ta shiga cin abincin. Cikin 'yan mintoci kalilan ta gama ta tashi ta kai plate ɗin kicin. Sannan ta dawo ɗaki ta ɗau hijabin ta ta saka, ba ƙaramin kyau maroon ɗin ya mata ba. Ta ɗau jakanta ta sakala tana kallon agogon ƙarfe 7:45. Ta ce, "Amma, na tafi." Gyaɗa mata kai Amma ta idan ba ta so ta katse zikirin da take yi, juyawa ta yi hanyar fita daga ɗakin. Har ta sa ƙafa za ta fita sai kuma ta dawo a shagwabe ta faɗa jikin Amma ta ce, "Ni ke min addu'a, Ammi." Shafa addu'a Amma ta yi ta ijiye carbin ta ɗan buga bayanta ta ce, "In kin karya ni ai sai ki nemo wata amman ko." Dariya ta saki tana tashi daga jikin Amma ta ce, "Amma, ni fa bani da nauyi fa." Hararanta Amma ta yi ta kama haɓarta ta kai yatsar ta gefen idonta ta ce, "Jibi kwanta a ido. Baki san idan zaki sa kwalli zaki ciccire kwanta ba ko?" Turo baki ta yi Ammi ta karasa cire mata har da na ɗayan idon sannan ta sake fuskar ta ta ce, "Sai kin dawo to. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya tsare minki." Wani irin murmushi da ke mungun ƙara fuskar ta kyau ta sakin ma'amman ta ce, "Amin Amina, na gode, na tafi." Tashi ta yi ta wuce ta fita, Amma ta bi ta da kallo, zaure ta yi ta buɗe ƙofar gidansu ta fita. Tana tafiya a natse tana kallon hanya tana fatan Allah ya kaɗo wani mai na keke napep ɗin. Don yau jikinta ba ta da ƙarfin zuwa har Express Road da kafa. Bata wani nisa ba da tafiya ba sai ga keke napep, tsare shi ta yi ta shiga ta ce, "Express Road, malam." Kunna keken yayi ya ce, "150 ne, hajiya." "To mu je." Jan keken yayi suka yi gaba har gaban shagon sai sauke ta. Tun kafin ta sauko Yusuf security da ke bakin ƙofa ya tsire ta da ido kamar zai hiɗiye ta. Dauke kai ta yi ta sauko ta ciro kuɗi ta bashi sannan ta rataye jakanta ta fara tafiya tana dosan gaban shagon nasu. Washe mata baki Yusuf yayi yana binta da kallo tun daga kan kafafuwanta da ke sanye da black socks har zuwa kan hulan hijabinta da ya kwanta a kan fuskarta. Numfashin shi har neman ɗaukewa yake saboda tsananin bugawa da zuciyar shi ke yi. Saboda ganin da ya yi, ƙarasawa ta yi jikin ƙofa kafin ma ta gaida shi ya riga ta. "Barka da zuwa Anisa, gimbiyar mata, sarauniya mai farin jini, ba yabo ba fallasa," ta ce, "Ina kwana?" Ta sa hannu za ta buɗe ƙofar da kanta, da sauri ya tare ya ce, "Tsaya ni zan buɗe miki gimbiya, ai ba a barin gimbiyoyi su yi aiki da kansu, baki sani ba." Yayi maganan yana lashe baki yana kallon ta cike da ɗan masifa ta ce, "Ka buɗe min, zan je na ga madan ne, Yusuf." Da sauri ya ce, "Karki damu, madan bata riga ta zo ba, akwai abin da nake so na faɗa miki ne." Ji ta yi kamar ta kwasa mishi mari, mungun haushi Yusuf yake bata. Hakan ya sa ta kawar da kanta gefe. Ko damuwa bai yi ba, ya ci gaba ya ce, "Anisa, dan Allah so nake ki bani dama na turo gidanku, wallahi ina bala'in son ki. Kina matuƙar burge ni, na rasa yanda zan yi da raina, ki yi wa Allah ki bani dama na turo." Jiyowa ta ta mai wani irin mungun kallo ta ce, "Yusuf, kaga ina baka girman ka ko? To ka kama kanka. Babu wani na shagon nan da bai san kana soyayya da Fatima ba, ban san rigima, ka daina shigar da ni harkar ku. Kuma ka cire hannunka ka matsa min na shiga shago, in ba haka ba idan matan ta zo ta ce mai yasa ban fara aiki ba, zan ce mata kai ne ka hana ni shiga shago tun ɗazu."
Washe mata baki yana wani irin mahaukacin murmushi, masifan Anisa na masifar burge shi. Dan masawa gefe ya ce, "Allah huci zuciyar gimbiyar raina ki." Bude ƙofar Fatima ta yi daga ciki da fushi tana ma Anisa wani matsiyacin kallo. Ta wani riƙe ƙugu cike da masifa ta ce, "Ban faɗa miki ki bata harkar Yusuf ɗina ba? Anisa, ban son shishigi, ki je ki nemi saurayinki mana, sai kin mun tsinacin." Hararanta Anisa ta yi kafin ta ja tsaki ta bi ta gefenta ta wuce ta shiga cikin shago abinta. So take ta yi sauri ta yi baking snack saboda da zarar madam ta zo ta barta ta yi bakery. Ta shiga ta ɗau rigan aikinta. Ta ɗaura kan rigar jikinta, ta ɗau mini hijab ɗin ta saka, sannan ta fara aiki. Shigowa bakery Fatima ta yi ta tsaya a bayan Anisa ta ce, "Ni ke miki magana, za ki wuce ki yi gaba abinki?" Ijiye abin hannunta Anisa ta yi ta kalli Fatima ta ce, "Fati, wallahi idan baki fita daga harka na ba zan miki mungun jina-jina. Saurayinki Yusuf babu abin da zan yi da shi, ko shine namijin ƙarshen duniya, ki fita daga harka na, na gaya miki." Ita ma ihu Fatima ta yi tana mata tafi aka ta ce, "Eh eh. Ke ma ki fita daga harka na, ihu mayyar saurayi. Saurayi sinata." Anisa za ta yi magana ta ji wayan tana ƙara. Da sauri ta yi wajen jakanta ta bar Fatima na surutunta. Ciro wayar ta yi daga jaka, ganin Aliyu ne ya sa bata ɗauka ba ta maida ta ijiye tare da jin ɗan ƙaramin tsaki. Ta wuce ta koma ta shiga aikinta. Bata ƙara ce ma Fatima komai ba har ta gaji da bala'inta ta fita daga wurin. Wuraren 11 ta gama komi. Ta ɗauko ta fito ta kawo ma Fatima a gaban kanta, ta koma ta fito da sauran, sannan ta wuce backyard ta wanko hannunta da kafarta. Sannan ta fito tana ji wayan tana ringing, ta san Aliyu ne yasa bata ma bata kan wayan ba ta wuce ta fita. Ta yi sama ta wuce ofis ɗin madam. Knocking ta yi aka bata izinin shiga, buɗe ƙofan ta yi a hankali ta shiga. Madam ta ɗago daga rubutun da take ta tsare ta da ido ta ce, "Anish, na you?" Gyaɗa mata kai Anisa ta yi ta ce, "Good morning, ma." Ijiye biron madam ta yi tana ɗauko wani fefa tana dubawa ta ce, "Morning. Why are you here? Menene ya kare a store? Dama na ga sugar ya ƙasa da corn flour. Menene babu?" Dan sosa gefen fuskar ta ta yi dan daga ji yanda madan ke magana ta ɗauka wani abu ne babu ta zo faɗa. Mayar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsunta, a hankali ta ce, "Ma, dama so nake na je na yi registration ɗin JAMB, na riga na gama baking, shine na zo ɗaukan permission ɗinki. Na je yanzun nan na dawo sai na ci gaba da komi." Nan da nan ɗan annurin da ke kan fuskar madan ya ɓace, ta ce, "Dole sai kin je yau ne?" Ɗan rage murya ta yi ta ce, "Babanmu ya ce na je yau." Wani kallo madan ta mata ta ce, "Babanku?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "I, ƙanin babanmu." Ɗan tsaki madan ta yi ta ce, "In ce idan na san babanku ya mutu. Kin yi baking abin da zai isa?" Da sauri ta gyaɗa mata kai. "I, ba zan wani daɗe ba tun da rana ba ta yi ba, lokacin ne ake cika wurin, yanzu nan zan dawo." Tsaki madan ta kada ja don ko kaɗan ba ta so ta tafi, ta ce, "Okay, na baki hawa 2, yanzu ƙarfe 11. Zuwa 1:30 ki dawo ko baki gama ba. Dan ba zan iya jure rashin kwastoma ɗina ba." Gyaɗa mata kai ta yi da sauri ta tsaya tana jiran ta bata izinin fita. Buga teburin madan ta yi ta ce, "Ba za ki wuce ba, ba ki san time ɗinki yake ci ba?" Da sauri ta juya ta fita daga ofis ɗin ta wuce ƙasa ta shiga rigan aikin da hijab ɗin ta cire, ta ɗau dogon hijabin ta ta saka, sannan ta ɗau wayar ta da ke kan saman jaka tana dubawa. 20 miss call da ta gani yasa ta ce, "20." Buɗe wayan ta yi da sauri ta shiga ga baki ɗaya 20 miss call ɗin duka na Aliyu ne. Mai da wayan ta yi cikin jaka ta ce, "To menene yake ta kira na haka?" Dan murmushi ta yi tunawa da ya ce ita ƙawar shi ce, ta wuce ta fita daga ɗakin ta ce, "Zan kira ka anjima in mun koma gida." Fatima na ta kallonta kamar za ta hiɗiye ta. Wajen ƙofa ta yi da sauri Yusuf ya buɗe mata yana kallon fuskarta. Ya ce, "Ina za ki je, Anisa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Inda ka aike ni." Ta yi wucewarta. Binta da kallo ya yi ya riƙe baki, dama Anisa ba ta da kunya.
Ya tambayi kanshi, kwafayi don duk Fatima ce ta ja Anisa da ke bala'in girmama shi ta raina shi haka. Keke Napep ta tare ta ce, "Suleja ICT Center za ka kai ni, malam." 50. Hau mu je. Hawa ta idan ba ta son tsayawa ciniki da masu abin hawa, har gaban ICT Center ta je. Ta ga student da yawa, duk 'yan registration ɗin JAMB. Kuɗin ta biya shi ta wuce ta shiga ciki, wayarta da ke cikin jaka sai ringing take yi. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.